Laifin Waye, littafi na 11. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah, mahaliccin kowa da komai. Allah ka yi daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabi rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashin alkiyama. Littafin Laifin Waye, littafi na 11. A littafin da ya gabata kun ji inda muka dakata, mun dakata ne daidai inda Radina ta fito da wayanta ta fara ɗaukan hotuna kala-kala ta musu da Zaitun, ta yi ita kaɗai har ma ta gaji da ta zauna tana duba hotunan da ta ɗauka. A littafin da ya gabata a wuraren ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Littafin ya samu rubutu daga Ruƙayyat Ibrahim Gawata, wanda ni Sadiq Namiji nake karanto muku shi. Page ɗinta na Instagram ta shiga ta yi posting wasu guda uku, ɗayan ita da Zaitun ne, rungume da juna suna dariya gwanin ban sha'awa. Ɗayan kuma ita kaɗai ce ta yafa gyalenta har kai, ta saka glass ta rufe idanuwanta, ɗayan kuma a jikin mota ta yi ta baza gashin kanta ya kwanta a baya, wasu sun fito gabanta. Bata ɗaura ɗan kwali ba, gyale kawai dai ta yafa, bai ma rufe kan nata ba gyalen. A cikin mintuna 20 ta samu comments masu yawan gaske, kowa da abun da yake cewa, wasu ce mai kyau, kwana biyu kin ɓata, ko labarin ki ba ma ji, we miss you. Wasu su ce where are you now, kowa da abun da yake cewa a comment section. Ganin saƙonni sun yi yawa, masu neman contact ɗinta sun mafi yawa, da damansu sun santa sun yi losing contact ɗinta ne. Can ko me ta tuna kuma sai ta turo hotonta da yaranta su uku, sun yi kyau sosai gwanin ban sha'awa. A ƙasa ta saka "Me and my family, my lovely family." Comment wani na ture wani, ana yaba kyan family ɗin da ya sanya musu albarka dai, kuma kun san addu'ar social media. Allah ya albarka, Allah ya ƙara danƙon menene, a Allah ya raya ta farke, haka dai zaki dinga ji ana ta faɗa a comment section. Wasu na mamakin ta haifi yara har guda uku kyawawa, kuma ga ta nan ita ma abin nan masha Allah. Sosai take jin nishaɗi don ma babu abun da ya fi kamar ma a dinga yabonka. Tana jin daɗin a rinƙa yabonta a rayuwa. Posting hotunanta is one of the things da ke saka ta nishaɗi a rayuwa, don ta san tana da followers ba kaɗan ba a Instagram ɗinta. Sun ci abubuwa da yawa a wajen, sun sha hira, it was very fun. Radina zagewa ta yi ta dinga raskar rawa hankali kwance, Zaitun sai dariya take mata. Sun ci abubuwa da yawa a wajen, sun sha hira, it was very fun. Radina zagewa ta yi ta dinga raskar rawa hankalinta kwance. Zaitun sai dariya take ta mata, in ta gaje sai ta dawo ta zauna. Can inda aka sakar waƙar take so sai kawai dai ta dinga ta rawa in an sa waƙar da take so. Da zaran an ƙara sanya waƙan da suke so kawai sai ta miƙe ta ji hannun Zaitun su ta rawa tare. Can ta ja Zaitun zuwa bakin wani swimming pool, ta fito da kayan wanka daga jakanta ta miƙa wa Zaitun guda ɗaya. Kayan a wadace, ba guntaye ba ne. Da ƙyar Zaitun ɗin ta saka tana cewa ban taɓa shiga pool ba, ina tsoro. Radina ta miƙa mata wani ƙaton balon na ruwa da ke wajen pool ɗin, an zagaye ke ba wanda ma zai ganka. Radina ta faɗa cikin ruwa ta yi ta yin swimming. Zaitun kuma zama ta yi ƙafafuwanta a cikin ruwan kawai tana wasa da shi. Radina ta yi ta watsa mata ruwa har ma ta jiƙa ta gaba ɗaya, daga baya ne ta janyo ta cikin ruwa, it was very very fun. Zaitun ba ta taɓa irin wannan outing ɗin ba, farin ciki sosai take yi. Sai yamma Lis suka bar wajen, gidan Zaitun ɗin suka shiga da kaya niƙi-niƙi, kyau ma da kwalin fruit yau ma. A falon Zaitun suka buɗe kayan, kowa na gwada nashi. Yawancin kayan na Zaitun ne, baki a buɗe Zaitun ɗin ke ƙare mata kallo, ita kan ta yi ta mamakin Zaitun da yau bata mata tambaya ko ɗaya ba. Zaitun ta ma wa Radina godiya har da ma Radina ta ji haushinta. Radina ta ce baki tambaye ni komai ba yau. Zaitun ta ce hmm. Ta kawar da zancen. Dariya Radina ta saka tana uwar tambaya, waye matse min bakina ne yau wai ko? Gaskiya ya kyauta, ya kyauta min. Kai, ba daidai na karanta ba. Zaitun ta ce hmm. Ta kawar da zancen. Dariya Radina ta saka ta ce uwar tambaya, waye matse min baki yau? Gaskiya ya kyauta min. My love ne ya ba mu 500,000 mu je shopping. Wannan motan kuma nawa ne halak malak, rashin natsuwa da nake ciki yasa na haƙura ma da duk wani abun ƙyalƙyali na rayuwa. Kin ji? Zaitun ta zaro ido waje ta ce ikon Allah, har 500,000 ya baki lokaci ɗaya. Mota kuma ba abun mamaki ba ne in kina da shi. Da ganin gidan da kika fito daga gidan iyaye zuwa gidan miji, ai kin cancanci mallakan wannan mota. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi, dan gaba ɗaya.
Kika cika mu da hidima. Dab da magariba suka bar gidan. Suleiman yana zaune a ofis tare da wasu abokanan shi, Idris da Kamal. Hira suke akan business. Can Idris ya fara latsa wayan shi. Wani ihu ya saka har da ɗaga hannuwa sama. Kamal ya ce, "Kai, kai kuma lafiyanka?" Idris ya ce, "Mai kyau, mai kyau ce ta saka mana wani zazzafan hoto wallahi yau. Wayyo Allah, kai yarinyar nan za ta kashe mu. Mai kyau kin haɗu, wayyo Allah." Kamal ya ce, "Wai kana nufin ma mai kyau da na sani, big girl mai zafi? Ita fa ai ka san ba za a taɓa yin zazzafa irin ta ba. Rabon da in ji labarinta kusan shekara 5 kenan, har ina tunanin ko ma ba ta raye ne. Kwanaki na jima wani yana ta cikiyarta, ko ma leƙowa ma ba ta yi." Kamal ya karɓi wayar a hannun Idris, ya zuba wa hotunan idanuwa cikin mamaki, ya ce, "Ikon Allah, kalli inda ta sake gogewa ta yi shar da ita. Gaskiya aure ya yi a rayuwa. See fine family, gwanin ban sha'awa, kamar ta ban ƙaramar yarinyar nan Allah." Idris ya ce, "Bari kawai, mijinta ya gama yin sa a duniyan nan da lahira wallahi. Wannan ai babbar harka ce, sai dai fa ya kwafsa mana wallahi, dan ma muna missing hot picture nasu masu kwantar da hankali." Suleiman ya ja tsaki ya ce, "Kun iya aikin banza wallahi. Matar auren ne kuke ta wannan kodawa haka? In ba aikin banza ba, ta yaya za ka saka matan wani a gaban ka ta koɗa ta?" Idris ya ce, "Ai mu ma mazajen mutane ne ko? Babinta ne ƙarshe wallahi. Ba ƙarya kam." Haka dai hirar nasu ya koma na hotunan da suka gani a Instagram, comment suka fara turawa su ma nasu. Suleiman ya miƙe ya fara tattara kayan shi, ya ce, "Tunda dai bakwa da aikin yi, bari in wuce gida in samu 'yar matata. Ku tsaya ma kallon matar mutane kuna yaba kyanta, wanda ba ku san ma zunubin da kuke kwasan ma kanku ba ta." Idris ya ce, "Mu muka ce ta saka da zaka ce wani wai muna kwasan ma kanmu zunubi? In fa aka saka hoto dole ne mu kuma mu kalla." Ehen. Yana gama faɗa haka ya kwakwashe kayan shi, su ma suka miƙe. Tare suka fita, bai bi ta kansu ba don ma gaba ɗaya hankalinsu ya koma kan Instagram. Ya shiga motan shi, bai tsaya ko ina ba sai gidan. Da ya shiga ya ga ba su dawo ba, ya watsa ruwa ya shiga kicin, ya nemi abin da zai ci, ya zauna yana kallon bal. Can kaman an mitsine shi ya ɗauki ɗaya daga cikin haɗaɗɗun wayan shi guda uku da ke kan center table, ya fara dube-dube, ya hau WhatsApp, can ya koma Facebook, ya duba sama-sama, ya ja tsaki har ma zai mayar ma da wayar ya ajiye, sai ya ji bari ya leƙa Instagram. Yana shiga, farkon abin da ya karo da shi shine hoton matar shi, ta yi kyau sosai. Can ya duba ɗayan, ya ganta da Zaitun suna ta dariya cikin kwanciyar hankali. Ai bai san lokacin da murmushi mai sanyi ya kubce mishi ba, yana jin daɗin dacen mace mai kyau da yayi, wanda ta yi ita kaɗai ya zuba wa idanuwa, yana jin son ta na ƙara ninkuwa cikin yana ta shiga duk ƙofofin da ke jikin shi. Na ƙarshe ya zuba wa idanuwa da ita da yaransa. Fara'a ne sosai kwance akan fuskan shi, ya latsa wajen comments don shi ma ya ijiye mata nashi comments. Comments ya gani sun fi 500, ya fara dubawa a gurguje. "Masha Allah, kyau tsantsa, sai Dina big girl," wani alhaji ya rubuta. "Mai kyau, kina nan kuwa? Kwana 2 mun mugun missing ɗin ganin beauty ɗinki. Please keep on posting more pictures. Yana sanya mu cikin farin ciki, kin ji?" Shi ma namiji ne ya turo. Dam dam gaban shi ya hau bugawa. A hankali yake bin sakonnin, jikin shi gaba ɗaya sai rawa yake don tsananin kishi. Hiran su Idris ya faɗo mishi a ransa. Ganin sunayen da ake mata comments da shi yasa ya gane hotunan da take hotunanta suke magana a kai, don ma sunayen da suke kira big girl, big girl, mai kyau, mai kyau, mai zafi, mai zafi, haka kowa yake kiranta da shi. Su ɗin ne a nan. Take ji numfashin shi ya fara ƙoƙarin barin jikin shi, gaba ɗaya idanuwan shi baya ganin komai sai ihu da duhu. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," ya dinga maimaitawa har ma Allah ya taimake shi ya ɗan ji sauƙi a zuciyan shi. Jikin nashi ya daina rawa yanzu, sai dai kan ƙunan da zuciyan shi ke mishi har yanzu ma babu abun da ya ragu. Yana nan a kwance har ma ya ji shigowar motan ta. Yaranta ne suka shigo a guje suna hira suna ta kiran sunan shi. Yana jin su ya kasa buɗe idanuwa bare ya kalle su. Sai wani zazzafan zazzaɓi da ya rufe shi a lokaci guda wanda bai shirya ma karɓansa ba. Radina ta shigo da sallama direct wajen shi ta wuce ta zauna kusa da kanshi, ta ce wa yaran su je su yi alwala. Ɗaki suka wuce su kuma. "My lovely husband," ta faɗa a hankali tana sun koyar da kanta jikin shi. Light kiss ta bashi a wuya. Ta taɓa goshin shi da hannuwa ta ce, "Ya na ji jikinka da zafi, baka jin daɗi ne? Please talk to me," ta faɗa muryanta na rawa, ga damuwa ƙarara kuma kwance akan fuskarta. Da ƙyar ya iya buɗe idanuwan shi ya zuba a kanta. Da sauri ta miƙe a tsorace don maganin kalan idanuwan shi. "Subhanallahi," ta faɗa tana dafe ƙirji. "Me ya same ka?"
Ta tambaya hawaye na taruwa a idanuwanta. Ba komai, ya faɗa da ƙyar. Please tell me, what is it? Please tell me, dan Allah kaji, me ke damunka? Faɗa min. Ƙirjin shi da ke mishi zafi ne ya dafa da hannayen shi guda biyu. It hurt so much. Ji nake kaman zai fito. Wayyo Allah. Da sauri ta kai hannuwa tana taya shi dafawa, sai hawaye ya fara bin fuskarta a lokacin. Me ya same ka? Please tell me. I may help you. Ba ke bace? Ya faɗa cikin irin ƙunar zuciya. Ita ce. Ni kuma me na maka? Na shiga uku. Wayan shi nuna mata da sauri ta ɗaga idanuwanta ya sauka kan comments ɗin da yake kan karantawa, wanda bata ma karanta su ba ita. Tashin hankali ta shiga na ƙin ƙarawa, sai ma hankalin ta ya tafi nashi, ya ma fi nashi tashi. Ai da sauri ta faɗa jikin shi tana kuka da ƙarfi tana cewa, "I am so sorry, please my husband, dan Allah ka yafe min, ban taɓa sanin hakan ba ka so ba in ɗaura hotona ba, wallahi da ba zan taɓa ɗaurawa ba, insha Allahu daga yau ba zan kuma ɗaurawa ba, kai haƙuri please." Ta kamo kanshi ta runguma tana shafa mishi bayansa tamkar mai rarrashin jaririn yaro. Ya hau sauƙi ajiyan zuciya ya ce, baki wani laifi ba, kawai comments ɗin ne su ne ya saka ni jin zafin kishi. Yanzu wa ya san mazaje nawa ne suke kalla min wa mata kuma ma suka yaba da kyanta. Wayyo Allah na. Radina a gabana fa abokaina fa suka yi ta yaba mata fa, saboda Allah ya zan ji daɗi, ya zan ji, ya zan ji. Ai ke ma kin san ba zan taɓa jin daɗi ba ko? Ina matuƙar kishinki. Ba na son wani namiji ya kalle ki ko a hanya ne, bari a hoto. Da za su yi saving su dinga kallon duk lokacin da suka ga dama su dinga kallon ki. Wayyo Allah, kin ma fa sani fa cewa za su iya ajiye hoton shikenan. Zuwa yanzu na san hotunan nan ma sun gama shiga social media ko ina da ko ina. Ni kenan ma duk wani gaja ya kalle min mata ya gama kyanta har ma ta yaba ta. Kin san mutane nawa ma za su yi sha'awanki a haka? Inna lillahi. Kai kawai Radina ta rinka girgizawa. Abun da ciwo ba za ki gane inda nake ji ba ne wallahi. Sai hawaye suka zubo mishi shi ma. Roƙon shi take yi cikin kuka tana kwantar mishi da hankali ta ce ka dinga faɗan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Insha Allahu babu abun da zai faru. Ka ji ko? I'm sorry mijina. Ya kai mintuna 5 yana maimaitawa kamar ma inda ta ce da shi. A hankali sauƙi ya fara saukar mishi har ma ya ji ma babu sauran kunci a zuciyan shi, sai wanda ma ba za a rasa ba. Ya rungume ta ya ce stop kuka, it is okay now, ki daina. Komai ya wuce, let's pray. Suka shiga ɗaki suka yi sallah, sai godiya ga Allah Radina ke ta yi. Da bai hau dokin zuciya inda ya saba ba, duk lokacin da zafin kishin shi ya motsa to haƙiƙa a kanta yake sauke balbalin bala'i din, domin ita kan ta riga ta saba da wannan hali nashi kuma ma baya da lokacin bari. Hajiya Sabuwa na kwance sai juyi take, bacci ya ƙi zuwa idanuwanta sai tunanin Ruƙayya take. Son yarinyan ƙara shiga zuciyanta yake duk minti. Babu abin da take da buƙata a yanzu sai ta rungumi 'yar. Ta rasa abun yi. Ba abin da ta ɗauko, ba kuma abun ta aika a ɗauko mata ita ba. Yarinyan da ta yi shekara da watanni ba ta taɓa zuwa ganinta ba, sai yanzu ne rana tsaka wai ta ce ta je tana son ta ga yarinyan. Ba wanda ma zai yadda ciwo lafiya ne wallahi. Sosai Hajiya ta shiga cikin tashin hankali mara misaltuwa. Ba za a iya gane asalin adadin matsalan da ta shiga ba. Ba ta samu damar rintsawa ba har ma safe. Zuwa safiyan idanuwanta ya kaɗa ya yi jajir kuma kanta na masifar ciwo ba kaɗan ba. Ta ƙwala wa mai aikin ta kira, matar na zuwa ta durƙusa a gabanta. Ki je wancan shashin ki ce ina kiran yaran dukkaninsu, ku taho tare. Yarinyar na fita Hajiya ta sauke ajiyar zuciya don tana jin in ba ta ga yarinyar nan yau ba komai zai iya faruwa da ita. An kai sati da ta ganta ba ta taɓa samun natsuwa ba har yau tun da ta kalli yarinyar, yanzu kuma gashi bata sake ganin ta ba. Da sallama mai aikin ta shigo ɗakin Radina ta durƙusa har ƙasa ta gaida Radina. Cikin sakin fuska Radina ta amsa. Hajiya ta ce in kira mata yaran kuma ta ce ma mu taho tare. Shiru Radina ta yi tana tunani. Can ta ce Hajiya ko Alhaji. Matar ta sun koyar da kai ita mai aikin. Aikan ya yi mata nauyi sosai ba kaɗan ba. Don ta san yadda Hajiya take ma yaran ba kaɗan ba. Ta ce Hajiya ce ta aiko ni. Radina ta girgiza kai ta ƙwala wa yaran kira suka fito a tare ta ce ku je grandma na kiran ku. Amira ta ce grandma kuma ta ba za mu je ba, ta maƙi kafaɗa. Amir ya ce lallai yaushe ma za mu je ta duke mu, ba mu mata komai ba, ni dai kan ba inda zan je, dama grandpa yana nan to shikenan sai in je.
Fir yaran suka ƙi zuwa har ma da kukansu. Dole ta ƙyale su, mai aikin ta koma cikin zuciyarta tana cewa ba ta ga laifin yaran ba, ai mai son ka kake so ko? Tana shiga ta durƙusa ta sunkuyar da kanta ƙasa ta ce yaran sun ƙi zuwa Hajiya. Kan uba, Hajiya ta faɗa cikin masifa ta miƙe tsaye ta ce har ma sun isa in aika su zo su ce min wai ba za su zo ba. Na san uwarsu ce ta hana su zuwa, zan ci ubanta, ni ba sa'anta ba ne. Mai aiki ta ce a'a Hajiya, ba maman ba ce, ina wajen har ma ta so ta samu su ƙarfi suka saka mata kuka. Rufa min baki munafuka, Hajiya ta faɗa tana yi wa tana wucewa fau kamar ma za ta tashi sama. Fi kamar wata jirgiya haka ta wuce a gefe. Radina da hankalinta ke tashi ta kasa zaune ta kasa tsaye don mata san tabbas Hajiya za ta zo ta ci mata mutunci, walau kuwa ganin Hajiya ta faɗo a gabanta ta yi. Ba ta yi aune ba kawai ta ji saukan wani gigitaccen mari akan fuskanta. Da sauri ta dafe fuska, ta durƙusa ta ce ina kwana umma. Hajiya ta ce a gidan uwarki koɗaɗɗiyar sadaka yallan nan a nan na kwana mai dattin hula. Na kwana ‘yar iska yarinya dangin tsiya wadda ma basu gaji arziki ba. Har kin isa ma aika a kira min jikokina ma ki hana su zuwa? Ubanki ne ma ya haifa min ko ubansu? Ko da su kika zo ma ko da su kika zo gidan nan munafuka? Eh? Na ce da su kika zo gidan nan ne? Radina bata iya cewa komai ba, tana wajen a tsugune. Ɗakin yaran ta wuce ta zauna ta fara neman yaran. Yaran suka fara neman wajen guduwa. Har kan gado da suka ɗale ta hau ta kamo kunnen Amir da Amira ta riƙe da ƙarfi tana tsine musu albarka. Ba abun da ba ta faɗa. Ruƙayya da ta gama tsorata ta fashe da kuka tana neman hanya zuwa wajen mominta, domin yanzu ba ta da inda take tunanin za ta ji ta tsira tun daga yayunta ma an ci ubansu sai wurin mamanta. Ta rankwashe su sosai ta ce har ma kun isa ma in ce ku zo ku ce wai ba za ku zo ba don tsabagen munafurci har ma da kuka, uban me ma na muku tun kuna ƙanana ma har kun san wani abu wai munafurci ko? Ta bar su a wajen suna riskar kukansu. A falo ta ci karo da Ruƙayya ta sungumi yarinyar ta yi waje da ita. Ruƙayya ta fara sautin kukanta har ma da shiɗewa don matuƙar tsoron Hajiya take ba kaɗan ba. Duk da yarinyar jaririya ce amma tana matuƙar jin tsoron Hajiya ba kaɗan ba kuma. Rarrashin duniya Hajiya ta yi wa Ruƙayya akan a ɗakin akan ta ɗauki yarinyar ta yi shiru ma ta ƙi. Ta ɗauki abun wasa ma ta bata, ta ɗauko chocolate da ice cream duka ta bata. Sam yarinyar ma sai ƙara sautin kukanta take yi ta ƙi karɓa. A ƙarshe Hajiya ta saka ta a baya har ma bacci ya ɗauke ta. Hajiya ta zauna ta zabga uban tagumi ta ce na shiga uku, me ke shirin faruwa da ni, wani irin so nake wa ka koɗaɗɗiyar yarinyar nan, ko Ruƙayyar ta ban so ko Ruƙayyar tawa ai ban so ta haka ba. Ba na ƙaunar yarinyar ta yi nesa da ni, yanzu me abun yi? Sai hawaye shar akan fuskar Hajiya. Hajiya tana kuka. Radina ta miƙe ko a jikinta ta kama sabgogin gabanta. After all ‘yar ɗanta ne. In ma ta ga dama ta kashe ta, ai sun fi kusa. Ruƙayya bacci take ta sharawa tana sauƙi ajiyan zuciya lokaci zuwa lokaci. Hajiya ta kwantar da ita a hankali don makar ta tashi. Ta kwanta kusa da ita ta zuba mata idanuwa tana jin son yarinyar na kuma shiganta. Ta kai hannuwa kan yarinyar ta fara shafa haɗaɗɗen gashin kanta baƙi siɗik ya cika kanta. An kama mata guda takwas an saka mata bead a bakin kitson. Sosai yarinyar ta mata kyau. Can ta rungume yarinyar da kyau, can ta fara motsi kamar ma za ta farka. Da sauri Hajiya ta fara bubbuga bayanta a hankali tana shafa ta tana rarrashinta. Can ta buɗe idanuwanta gaba ɗaya ya sauka kan Hajiya ta tuna kamar ma kunnen yayyunta yadda take kamawa. Nan yarinyar ta tuna yadda Hajiya ke kama kunnen yayunta da kuka ta tashi tare da ihu ta yi musu. Fara keɓe baki ta tana ƙoƙarin yin kuka ita ma. Hajiya ta ce sorry, sorry ko sorry Ruki, dan karki kuka, grandma ɗinki ce, is close please, karki kuka. Tashin hankali. An hana ni dai ambaton tashin hankali ko? To, bana cikin yanayi da zan iya ci gaba ma gwaran dakata a nan wurin sai mun haɗu da ku a littafi na gaba don jin yadda za ta kasance tsakanin grandma ɗin da kuma wannan yarinyar. Abin da zai faru kan sai Allah ne ya sani. Gashi dai maybe za ta ƙara komawa su ma kawai. Inda ɗazun bacci ta yanzu su ma za ta yi.